Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. J Moon Home. Ku danna mana subscribe. Kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A sha sauraro lafiya. I'm sorry, ina miki training ne, kada an jima ki ce na yi miki fyaɗe. Yana ambatar haka ya fice cikin dariya mai cike da tsokana. Zamewa Laila ta zauna a ƙasa dirshan ta fashe da kuka. Yan ba kai ba wallahi, wannan ai cuta ne ba training ba. Wato so kake na furta ka yi kenan? To baka isa ba wallahi, Laila na daban ce, tafi gaban ambatar a yi sunnan da ita, ko da kuwa za mu shekara kana min wannan wulakancin wasan. Tana nan zaune har aka idar da sallar magrib, sai da ta ji motsin shi dawowarsa sallah, sannan ta miƙe da sauri ta murza ƙofar take ta shige bathroom. Abin da ta gani sai da ta zo yin tsarki ya jefa ta cikin jin kunya, sai ta soma tariyo yadda lamarin ya faru. Rintsa ido ta tare da jin kunyar haɗuwa da Mahi duk ya lulluɓe ta. Oni Laila, na ga ta kaina. Allah yan bashi da kunya, yana kallo na ina sai ta kulle bakinta domin ambatar kalmar yayi mata nauyi. Wankan tsarki ta ta ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallah. Tana zaune a saman sallaya ta tsinkaye ƙwanƙwasa ƙofa. Gyara zama ta idan ta san Mahi ne. Ya kuma dawowa ya sake jefa ta cikin ƙazanta. Kiran waya sai shigo, tana kallo ya yanke gudun kada ya dame ta, sai ta ratsa lambar Ramla. Dariyar da Ramla ke mata ya kuma jefa ta cikin kunya, dan sai ta hango tamkar tana kallon yanayin da Mahi ya jefa ta ɗazun. Ganin ta idaya dariya sai ta ja tsaki cikin cewa, wallahi dan na yanke wayan nan kin bar sake jina sai bayan wata ɗaya. Afuwan matar yaya, da fatan komi lafiya. Ban sani ba uwar gulma. To fa ba dai har kin ƙara girman ba. Kin ga sista, ki shiga hankalinki da ni tam. Na shiga anti Laila. Jimin sabon gulma. Ba anti ba, mama. Dariyar ta kuma sanya wa jin Laila na yasa ta gintse dariyar ta ce, ai tunda kin auri babban yaya, daga yanzu sunan ki anti, domin hatta da yaya ɗin haka zai koma kiranki. Yanzu kin girme shi tare da siya Aisha, saboda kin san sirrin babban yaya sama da kowa na ahalin mu. Ina haka ne sai ku so mu kira na da goggo zai fi aiko? Yes, haka ma zai fi kawo light goggo Laila. Ramla, zan shuka miki tsiya, kin dai san ni ko ni waye. Kaina bisa wuya na Mrs. Mahi. Dafe goshin ta Laila ce abin da ta kira dan ta sanarwar Ramla ta jima ba za ta iya sanar mata ba, don haka sai ta kashe wayar. Tana kallon ta ta biyo ta amma bata ɗauka ba. Daga ƙarshe ma ta kashe duka wayoyinta ta zame saman sallaya ta kwanta. Tana mai jin ciwon mara kaɗan kaɗan wanda ta tabbatar wulaƙancin da Mahi ya shuka mata yasa ta take jin hakan. To wai meye amfanin hakan? Allah ban sake yarda da irin wannan iskancin banzan, ta ambata cikin fushi. A ɓangaren Mahi kuwa sai sanjiri yake yi tsakanin falo da ɗakinsa. Duk in ya murɗa ɗakin ta ya ja kulle sai ya dawo tsakiyar falo ya jabga tsaki. A ƙarshe ya rage kayan jikinsa ya zauna a falo ya kunna TV, duk da ba fahimtar kallon yake yi ba. Ƙarfe 10:30 Laila ta fito ɗaure da tawel ta nufi kicin a hanzarce. Ta shiga ya fisgo ta ta faɗo chest nasa ta zabga salati domin ta tsorata san bata ji takunsa ba. Ina wasa da ke ko? Shiru ba amsa. Wato sai kin ƙure haƙuri nan na bi da ke ta ƙarfi ki zo kina ganin laifina ko? Ni dai ka sake ni, yunwa nake ji. Sakin ta yayi fice ta raka ƙiyarsa da harara cikin taɓe baki. Egg ta soya wanda ya ji dafaffiyar hanta, fitowa ta kamar bata gan shi ba, ta nufi ƙofar ɗakin ta. Zo nan Laila, ba musu ta iso gaban ta tsaya nesa da shi. To zauna dogarin sarki. Haɗe fuska ta sannan ta zauna tana matse cinyoyinta da suke waje. Ajiye miki je ki haɗo min tea dan ni ma yunwa nake ji. Tashi ta koma kicin, ba jimawa ta dawo ta ajiye masa. Za ta wuce ya riƙo hannunta ta kalle shi cike da gajiya. Zauna na kammala. Zama ta ba tare ta furta kalma ba, yana ce yana kallon ta, wanda ita kuwa ta kau da kai gefe, ta kai cin abin da ke mata ya ishe ta. Gashi ta yi wa momi alƙawarin kula da cikinsa. Ka ci darajar momi, amma da ko ruwa baka isan ɗauko maka ba. Ki furta kalamancin ba wai ki ta furta su a zuci ba. Mahina da amsar su. Ya matsa fuska ta tare da sake ɗauke kai gefe. Bayan ya kammala sai ya ɗauko ƙafarsa cike da jan magana ya tura tsakanin laps nata. Wani zabura ta tare da ƙwalla ihu. Dariya ya ƙyalƙyale da shi tare da yin miƙa. Siffansa na jarumi suka fito fili. Janye idanun da ta yi a kansa ta nemi barin wurin. Shi ko ya sa ƙafarsa a hanyar yana sauke mata murmushi. Kaga ka bar ni in sama kaina abin da zan ci. Kada na kamu da ulcer. Ok, tafi kicin dan wannan uzurin. Ok, tafi kicin dan wannan uzurin, amma ki sani ana zaki zo ki zauna ki ci kamar yadda kika sanya ni a gaba na cinawa.
Ni na ƙoshi mam. Ai kan baki isa ba. Oya mu je na taya ki, dan bana son ana zo ana aikin lada ki ishe ni da ƙorafin kin gaji. Idanun ta zaro na ɗage na mata gira, sauran kai da kai ta cikin jinjina rashin kunyar maza. Mu je mana, ya ambata cikin riƙo waist nata. Gaba ta da sauri ya rufa mata baya. Ko da suka shiga kicin rasa abin da za ta yi ta. Kulle kicin din Mahi zara ki ya ɗebo egg biyu ya fasa. Ita dai tana tsaye gefe tana kallon sa. Cikin mintoci da ba su wuce 5 ba ya kammala soya mata egg din exactly irin wanda ta yi, domin akwai dafaffen hanta a aji. A gaba ya taso ta suka dawo falo, tura mata plate tare da kofin tea din, ya ce, "Oya maza ba ni plate yanzu, sannan ki zo mu je ki rama kura aniyarta." Don Allah ka bar ni na shiga ɗaki na. Aikin yi sallama da ɗakin kenan, sai kuwa gobe da safe. Wai malam, me kake nufi ne? Dan kaga na yi ma shiru shine ka sami damar wuce makaɗi da rawa? Ki ce duk abin da kika ga dama, amma baki barin wurin nan sai kin cinye girki na. To na ƙoshi. Ina yarinya, ai baki so mu ci ba balle ki ƙoshi. Sun koyar da kai ta ganin yadda ya juya magana cikin wani fassara na daban. Laila duk ta kafiyarta yau ta ga wanda ya dama ta ya shanye ta, domin da tsiya ya tirsa ta ta cinye egg ɗin nan. Tea ɗin ne ta sha rabi saboda bayan baya cikin kayanta, don haka neman ma ya ƙyale ta, bai tirsasa ta ba ta shanye ba. Sai ta nemi tafiya ɗakin ta, ba kunya ya mata tsaye a gaba, kallo ɗaya ta yi masa ta sunkuyar da kai, tsiga jikinta sai tashi take yar. Mu je kira mami, dan ba kyauta na jiyar da ke daɗin ba. Oni Laila, me ke son zama ne wai? Mu je ko ai na sanar miki kina kammala ɗaki na za mu yada zango. Ni kam bana son rashin kunyan nan taka. Haba don Allah, duk ka bi ka takura min da zantukan da suka girmi kunnuwa na. Zaki taso ko sai na ɗauke ki? Yaya ka Ok, shikenan, tafi ki kwanta, mala'iku su ta tsine miki dan na yi alƙawarin ba zan yi miki da ƙarfi ba. Yana ambata haka ya shige ɗakinsa. Dafe goshin ta cikin tsinkewar zuciya. Em na son tursasa ni abin da bai cikin tsari na. Ta sami kusan awa ɗaya zaune a falon, ga sanyin AC na ratsa gabanta. A ƙarshe ta tashi ta nufi ɗakinsa. Ɗakin duhu don ko tafin hannunta ba ta gani. Rasa inda za ta nufa ta sai ta tsaya cak tana sauraron saukar numfashinsa. Takawa ta so mai a hankali ta yi saurin rikota ta ji an yi ta sauke numfashi da sauri. Mahi bai jira neman amincewar ta bai soma bin hanyar neman lada dan ya tabbata tana rajin abin yanzu. Dama duk zaman da yayi yana kallon ta, tasowar ta yasa ya kashe hasken wuta. Yam don Allah kada ka yi min na ɗazu, wallahi ba zan iya jurewa ba. Ta ambata cikin jikinta na rawa. Rufe mata baki da nasa wasan ya canza salo. Laila ta yi masa bazata domin ya yi zaton boranta sama da na farko, amma sai same ta cikin bashi haɗin kai. A yadda ya ji ba bambanci da farko, sai ma ya ji a yau ya fi gane ɗanɗanon lamarin. Sannan ya ɗauki dogon zango yana neman lada, domin tun Laila na ɓoye kukanta kada ya sami abin kiranta da raguwa, amma da lamarin ya sha ƙarfinta sai ta fitar da kukan cikin sauti mai ƙarfi. Faruwar hakan ya sanya Mahi dawowa duniyar da ya fice. Ya dakata tare da kwantawa akan ta yana mai da numfashi. Na gode Laila, Allah ya miki albarka. Tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya inda ya sayar da mu cewa zato zanufi ne ko da ya kasance gaskiya. Na yi miki babban laifi Laila, ba dan ni ba, ki yafe mini. Na gane gaskiyar da yake son sanar da ni, sanar da momi na. Na gane gaskiyar da yake son sanar da momi na ƙaraita ki. Please forgive me ƙanwata. Yam na gaji, don girman Allah ka ɗaga min. Soke mata sun baya a wuya sannan ya zare jikinsa a hankali. Ta saki ƙara tare da riƙe kafaɗinta. Sorry haske, ya ambata. Idanunta da suka yi mata nauyi ta ware a kansa ya motsa kan. Yes Laila, ke haske ce. Ina tuba akan kiranki da duhu da na yi a baya. Kau da kai ta tare da sakin shoulder nasa. Ya murgina gefe ta ja numfashi da ƙarfi tana jin zafi a ƙasanta tamkar ranar farkonta. Wannan shine auren kenan? A gaskiya ba zan iya ba. Zaki iya ƙanwata, jin amsar shi ta gano maganar a fili ta a maimakon zuci. Zaki iya Laila, domin dukkan mace kamila ta wannan matakin ta soma har ta zamo abin alfaharin ɗiyoyinta. Don haka kada lamarin ya baki tsoro, ki zamo raguwa. Ki tana ke ɗin jaruma ce mai warware lamuran dubban jama'a. Shin ta zaki bari daga haɗuwa a karo na biyu ki nemi nuna gazawa? Ki sani mijinki na alfahari da ke matuƙa, duk da na san ba lallai ki yarda da kalamina ba. Zan yi barci please. Barci bai kamace ki ba a yanzu saboda kina tare da najasa. Barci ba tare da kin kauda ita ba Babban matsala dai ga lafiyanki, saboda jinnu tare da mugayen mutane na bin damar su su cutar min da ke. Don haka taso mu je, ko da alwala ne ki dai, shi ma kariya ne babba idan ba a samu damar yin wankan ba. Yunkura ta tashi tare da sauke kafafunta ƙasa cikin dauriya. Kallonta yake yana murmushi cikin hasken da ya kunna wanda bai wadaci ɗakin ba. "Zan iya samun ruwan zafi, please?" Ta ambata cikin alamun jin kunya. "Ina zuwa," ya amsa da sauri. Ya tafi zuwa bathroom, ya jima kafin ya fito, kansa na ɗigar ruwa, da alamu ya yi wanka. Gaban ta ya sunku ya ce, "Ruwan ya kammala, don Allah ki daure ki shiga ruwan zafin domin gyara min kayana." Kallon sai a fusace ya ja baya cikin dariya ƙasa ƙasa. Komawa ta za ta kwanta tare da hannaye ya tare hannayensa ta kwanta a kai cikin kallon idanunta ya ce, "Kin san Allah, kina kwanciya zan kuma zamowa ango, ba ruwana." Ba ta yi magana ba, ta tashi na fita cikin taku a hankali na biye da ita. Sai da ta shige sannan ya dawo shimfiɗa sallaya. Tana fitowa gado ta nufa ta shige bargo ba tare da ta sanya kaya ba, kayan da ta gani ya ɗauko mata ba daga ɗakin ta ba. Janye bargon ya yi ta tashi zaune. Jikinta sai rawar sanyi yake yi. Ajiye carbin da ke hannunsa ya yi hau saman gadon ya mannanta da jikinsa. Kwancewa ta cikin cewa, "Don son ka da ma'aikin Allah, ka bar ni na huta, wallahi ba zan yi wannan aikin ba. Neman lada da wahala ba san haka yake ba, da ban amince na yi aure yanzu ba." "Ki natsu Laila, ni ba komai zan yi miki ba. Shin wai ko kin so ba fita hayyacinki ne da kike zantuka kamar wacce ta yi gamo da dodo? Kafi dodo ban tsoro yan, don Allah ka bar ni na huta." Yadda ta fita zancen dole sai da Mahi ya dara ta kai masa duka tana ci gaba da rawar sanyi. "Kin gane Laila, ba zan miki komai ba, kawai zan taimaka miki ne da sanyin da kike ji ya rage. Na san kin san amfanin ɗumin jikin mutum a irin wannan yanayin." Tura kanta ta yi a hammatarsa, ware hannayen sai mata rumfa tare da jan duvet ya rufe su ruf. Tun Laila na sauraron kalaman yabansa har ta mance duniyar da take. Da asbahi tana idar da sallah ta koma ɗakinta. Ko da ya dawo masjid can ya same ta cikin bargo tana barci. Shiga yayi, motsin sa ya sa ta buɗe idonta, suna da ido ya girgiza mata kai. Sai ta maida ta kulle, kirjinta na harbawa. Barcin da Laila bata koma ba kenan, tana jin Mahi na sauke numfashi, amma ta kasa biya masa duk kuwa da barcin da ke idanunta. To anan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.